Wanda bai samu allocation ba, wannan bidiyon nasa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da haka, sannun mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum, Mustapha Sani. So a wannan bidiyon zan muku bayanin yadda mutum zai dawo da allocation ɗinsa. Misali, za ka ga an nuna maka "you are not eligible", ko kuma misali ka riga ka yi wa'innan duk activities ɗin da ya kamata, amma kuma sun nuna maka "you are not eligible". So bidiyon mu na farko zai bayani ne, first zai bayani akan yadda mutum zai duba allocation ɗinsa. Na biyu kuma zai bayani akan yadda mutum zai fahimci zai dawo da wannan allocation ɗin nasa ko da ya samu matsala, wato yadda zai appealing kenan. So wannan shine, na tabbata da wannan bidiyon zai taimaki mutane da yawa. Don haka na tabbata yanzu kuna ta searching akan yadda za ku dawo da account ɗinku. Wasu suna ta kira na, wasu suna ta message akan fa ba su ga allocation ɗinsu ba. So abin da za a yi, insha Allah wannan bidiyon zai muku bayani full akan yadda kowa da kowa zai dawo da wato allocation ɗinsa. Abin da za ka yi shine ka yi subscribing, sannan ka yi liking, kuma ka yi sharing. Hakan zai taimaka ma 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani domin su ma su amfana.
Akan wannan matsalar, na tabbata da wannan bidiyon zai amfani mutane sosai. Abin da nake so shine, abin da ya kamata ku yi, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi subscribe, ku yi liking, saboda subscribe zai taimaka muku wurin da mun ɗaura irin waɗannan videos ɗin, YouTube su tura muku notification. Sannan kuma sharing zai taimaka mutane da yawa su ga bidiyon, kamar yadda kai ma ka tsinci wannan bidiyon, kai ma ka taimaka ma wani shi ma ka mashi sharing ɗin wannan bidiyon. So mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Kamar yadda kuka sani, wanda suke following ɗinmu a cikin Telegram group ɗinmu, na sa link na Paws community, gashi nan na riga na sa shi. Idan kana so ka shiga cikin group ɗinmu na Telegram, ka taɓa link a comment section. Idan na ce comment section, wasu ba su cika fahimta ba, kuma na ce description na YouTube, in dai baka san me nake nufi da description na YouTube ba, ka je comment section. Comment section za ka ga na sa link ɗin Telegram group ɗinmu mai suna Musti Tech. Musti Tech kana yin searching, za kuma ka iya zuwa cikin Telegram. Misali, ka zo Telegram ka yi searching a Musti Tech, MUSTE, duk link ɗin da zan sa a ciki zan sa, sai ka sa tech haka kamar haka, gashi nan zai buɗo maka, sai ka yi joining ɗin group ɗin. Idan ka yi joining, a nan ne za ka ga na sa link ɗin, wato wannan link ɗin na community ɗinsu. Sannan a ciki zan sa duk wani link da zan yi bayani a cikin wannan bidiyon. So bari mu taɓa link ɗin ku gani. So bayan ka taɓa link ɗin, zai kawo ka wannan fuska. Bayan ya kawo ka wannan fuska, abin da za ka yi, za ka sa Paws animation, za ka yi taɓa verify yourself. So bayan ka taɓa verify yourself ɗin nan, sai ka yi amfani da Paws Telegram app. So wannan shine. A cikin wannan bidiyon, kamar yadda na muku bayani, za mu nuna muku yadda mutum zai ga allocation ɗinsa da kuma yadda mutum zai yi appealing. Misali, a ce bai samu balance ba ko kuma an samu issue a balance ɗin shi bai appearing ba, duk a cikin wannan bidiyon za a nuna mishi yadda zai dawo da shi insha Allah. So za ka taɓa continue in website. So bayan ka taɓa continue in website, sai ka wannan fuskan, sai ka taɓa wannan inda aka sa Chrome browser ɗin nan. So za ka yi clicking akan Chrome browser. Za mu jira shi ya buɗe. So za mu jira shi ya buɗe, gashi nan yana verifying. Duba da jiya babu network sosai. So wannan account ɗina ne. Kamar yadda kuka sani, za ku ga ina da 275K Paws, sannan ina da 21 W Paws. So after that, kamar yadda kuka sani, wannan bidiyon zan yi bayani ne full, kuma zai ɗan yi tsayi sosai, saboda zan yi bayani ne full akan yadda zaka dawo da balance ɗinka idan har dai baka zama eligible ba, sannan da yadda zaka duba wato allocation ɗinka. Na farko, zaka yi clicking akan nan wurin. So after ka yi clicking akan nan wurin, akwai inda aka sa claim. So za mu yi clicking akan claim. Bayan ka yi clicking akan claim, za ka yi scrolling. Nan zai faɗa maka duk wani balance ɗinka. Misali, ina da balance 275, na yi W Paws, wannan ton ɗin da ake samu suna sa, sannan na yi inviting ɗin mutum 35, sannan a cikin 35 ɗin nan mutum 17 ne kawai active, wanda suka tsaya suka yi, wanda suka zama eligible kenan, ko kuma active wanda suke mining ɗin kenan. Wannan supporters means na taɓa yin sa stars, akwai wani star da muka taɓa sawa kwanaki na voting da muka yi. So wannan shine mint voucher. Abin da yasa suka samu wannan cancel ɗin, ban taɓa yi minting voucher ba ne gaskiya. So wannan shine abin da zan yi, sai in yi scrolling, sai in taɓa next. Ina fatan an fahimta. Idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe, saboda hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo irin wannan, YouTube su tura maka notification. So wannan shine allocation ɗina na wannan account ɗin, your total allocation 6557.6. So in zan yi downloading ɗin duk wani bayanai na allocation ɗina, zan gan shi a nan. Misali, na taɓa download ɗin nan, zan gan shi. Sannan zan yi copy, shi ma zan gan shi. Idan na taɓa, zan shiga wato nan image. Na taɓa download, gashi nan zai kai ni nan wurin cikin image. Gashi nan zan ga duk wani abun da na yi. Idan na duba, za ku ga cewa nan ga balance ɗina nan, sannan ga mutanen da na yi inviting, sannan ga shi ban taɓa minting voucher ba, sannan ga supporters, komi da komi zai nuna min.
So wannan shine abin da zan yi. So ya danganta, in kana so ka tura ma wani, zaka iya taɓa nan kuma ka yi sharing. So wannan shine. So yanzu ya za mu yi appeal? Misali a ce ka zo ka samu cewa kai baka samu allocation ba, ko kuma misali akwai wanda za ka ga tun suna nan wurin. Misali idan muka dawo home, abin da yasa nake bayani saboda mutane su fahimci a bidiyon tun daga farko har ƙarshe. So akwai wanda idan ya zo ne ya taɓa next, zai ga an sa masa "You are not eligible". So ya za a yi kai appeal, sai kuma ya za a yi ka dawo da wannan balance ɗin naka? Kafin mu je ga yadda za ka yi appeal, ka yi subscribe kuma ka yi liking kuma ka yi sharing ɗin wannan bidiyon. So abin da za mu yi shine, na farko ka tabbata cewa menene dalilin da yasa aka kulle maka wannan account ɗin. Akwai wanda za ka ga appeal ɗin kala kala ne. Akwai wanda zai ga an sa masa "You are not eligible", ko kuma bai yi batch ɗin nan ba. Akwai kuma wani batch, wannan batch ɗin da nake muku magana a last, wannan kenan. Bari mu dawo nan. Akwai batch ɗin nan, akwai check, so ban ma gan shi ba. Akwai wannan da na yi muku magana a kwanaki, wannan check eligibility. So duk wanda bai yi wannan check eligibility ɗin ba, gashi nan wannan, yawwa, wannan check eligibility ɗin, akwai wanda tun daga nan wurin za a sa masa "You are not eligible". To a gaskiyar magana, yadda PAWS suka faɗa mana, duk wanda bai yi wannan activities check ɗin ba, so gaskiya currently mandatory sun yi banning ɗinsa. Saboda idan aka ce abu mandatory, ana nufin ya zama wajibi. Kuma wannan mandatory quest ne, kun gani, ƙwara huɗu ne. Ka tabbata ka yi verify, complete 30 quest, save from git, sannan ka tabbata ka yi wannan activities check ɗin. So akwai wanda ba su yi ba, akwai kuma wanda sun riga sun yi wannan activities check ɗin, amma kuma sai ya ringa nuna musu cewa they are not eligible. So duk dai wannan matsalan insha Allahu za ka gani ya za mu yi. To idan muka zo nan wurin, sai mu yi screenshot. Misali sai mu yi screenshot. Bayan ka yi screenshot, abin da za ka yi shine zan sa link a Telegram group ɗinmu. Kamar yadda na faɗa muku dama, na ce muku duk wani abu dole ya zamana kana cikin Telegram group ɗinmu. Ka taɓa link a comment section ko a description. Ya za mu je mu yi appeal? Bari mu je mu yi appeal ɗinsa. Abin da za mu yi mu yi appeal, za mu taɓa nan. Idan muka yi clicking akan nan wurin, misali nan wurin, idan na yi click, afwan, zan shiga inda na yi saving ɗinsa ne. So gashi nan na yi saving ɗinsa a cikin save message ɗina ne. Yanzu nan zan yi posting ɗinsa a cikin group ɗinmu. So idan kana so ka shiga cikin group ɗinmu, kamar yadda na faɗa muku, na muku bayani tun daga farkon wannan bidiyon, mutum ya taɓa link a description ko a comment section. Ga link ɗin nan zan sa, za mu je mu yi appeal na account ɗinmu. Misali kana da issue kenan. So gashi nan na shigo nan wurin. Abin da zan yi shine zan yi clicking akan wannan link ɗin. So idan dai kana kallon wannan bidiyon a YouTube ne, ka yi liking kuma ka yi sharing, ka yi subscribe. Sannan idan dai kana da issue na balance ɗinka, abin da za ka yi shine ka yi joining ɗin group ɗinmu, sannan ka zo ka taɓa wannan link ɗin. Don wannan link ɗin yanzu haka na yi pasting ɗinsa a cikin group ɗinmu, kamar yadda kuke gani kuna kallo, gashi nan na yi pasting ɗinsa a cikin group ɗinmu. So wannan shine yadda mutum zai yi appeal ɗin. So gashi nan na yi clicking akan link ɗin, zan jira shi ya buɗe. So bayan ya buɗe, za ku ga an sa PAWS eligibility appeal. Gashi nan ya buɗe min haka. Na farko zan sa Telegram username ɗina. Already dai kowa ya san Telegram username, wasu mu ba su sani ba, wasu ma ba su da shi. So username dai ba wani abu ba ne ɓoye wanda ba sai na yi wani bayani a kansa ba. Misali ni a ce username ɗina haka yake. Misali zan muku misali yadda mutum zai yi appeal ne. So bayan na sa username ɗina, nan wurin zan sa Telegram ID ɗina. Me ake ce ma Telegram ID? Telegram ID abu ne mai sauƙi. Zan kwafi wannan link ɗin. Wannan link ɗin za ka kwafa, gashi nan. Idan na kwafi link ɗin, sai ka taɓa nan, ka yi back. Afwan, na shiga group saboda notification. So bayan na yi back ɗin nan, zan zo in sa wannan link ɗin da na kwafo a wato nan wurin. Zan yi pasting ɗinsa a nan wurin. Afwan, ba pasting ɗinsa ya kamata, sai in yi searching, in dawo save message. So idan na dawo save message, zan yi pasting ɗin wannan link ɗin. Idan na yi pasting ɗinsa kamar yadda kuke gani, link ɗin nan bai kwafu da kyau ba, bari mu koma baya, afwan. So wannan link ɗin zan yi clicking direct akan shi. Misali in na yi clicking, zai kai ni nan wurin. Zan taɓa nan Telegram bot. So bayan na taɓa shi, zai taɓa mu, zai kawo mu wannan fuskan start. Me muke so mu yi? Muna so mu ga ID ɗinmu na Telegram. Yawwa, gashi nan ya ce "Your Telegram ID is", gashi nan. So sai in kwafa. Kun ga na kwafi Telegram ID ɗina. Sai in koma page ɗin nan da na yi appeal, sai in yi pasting ɗin wato wannan Telegram ID ɗin. Ina fatan an fahimta. So wannan bidiyon bidiyo ne wanda na yi bayani full, kuma ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe. Sannan ina roƙon ku da Allah ku taimaka kuma mutane sharing. Allah ka tura ko a status ne ko a group ɗinka na WhatsApp, saboda mutane da yawa wallahi ba su zama eligible ba. Idan kai haka, ka taimaka wa mutane kuma ka taimaki kanka. So sai nan kuma aka ce "Your Solana wallet address". So zan je in kwafo Solana wallet address ɗina, sai in zo in sa. Na ƙasa kuma aka ce TON. Ya za mu kwafo Solana address ɗinmu? Za mu koma TON wallet, a Solana wallet ɗinmu, a okay, Phantom wallet. Sannan ka tabbata da wallet ɗin da Sannan ka tabbata da wallet ɗin da ka yi connecting a PAWS lokacin da ake wannan connection ɗin, da shi ne za ka yi wannan, shi ne za ka ɗauko address ɗinsa. Yawwa, bayan ya buɗe mana wannan fuskan, abin da za mu yi, za mu taɓa receive, gashi nan inda aka sa receive. Bayan mun taɓa receive, sai mu kwafi wannan address ɗin na Solana. Gashi nan za mu kwafe shi. Kun ga ya nuna mana "Copied successfully". So abin da za mu yi, za mu yi back. Kamar yadda na faɗa muku, dole ne mutum ya zamana cewa ya yi copy ɗin address ɗin, ya tabbata kun san akwai different accounts. Misali, kun ga ina da account biyu a ciki. So wani zaka ga ya yi connecting da wannan account ɗin, wani ya yi connecting da wannan. So ka tabbata account ɗin da ka yi connecting da shi ya zamana cewa shi ne account ɗin da za ka kwafi address ɗinsa, ya zamana cewa shi ne ka yi connecting lokacin da ana wannan connection ɗin na Phantom Wallet. Kun fahimta? Saboda akwai masu multiple account. Ko da multiple account ɗin da kai, dole za ka bibiya wannan abun. Account ɗin da ka yi amfani da shi na Solana shi ne za ka zo ka kwafe shi. Za ka taɓa receive, na muku bayani. So za mu koma, mun kwafa wato Sol address, za mu koma wato wannan a appeal page ɗin, wannan appeal page ɗin. So gashi nan ma ya dawo baya, duba da network ɗin sai a hankali. So amma duk ba matsala, za mu iya komawa, abu ne mai sauƙi. Kamar yadda na faɗa muku, link ɗin yana cikin Telegram group ɗinmu har yanzu, za ka iya zuwa ka same shi. So gashi nan ya buɗe mun, kun gani, da yake already ma abin yana da daɗin aiki, yana saving komi. Kun ga Musti gashi nan, kuma ga ID ɗina nan. Sannan zan yi pasting ɗin wato wannan Sol address ɗin da na kwafo a tare da ku. Ina fatan an fahimta. So bayan na yi pasting ɗin wannan Sol address ɗin, a ƙarshe kuma ga ƙasa zan je in ɗauko TON address, TON wallet address ɗina. Na tabbata da kowa dai yana da TON wallet a Tonkeeper. So sannan kuma kamar yadda kuka sani, shi ma ɗin ya zamana cewa wanda za ka kwafo shi ne ka yi amfani da shi a wurin lokacin da ana wannan connection ɗin. So ban ma gan shi ba, bari mu yi searching ɗinsa. Yawwa, gashi nan. So bari mu jira shi ya buɗe. Har ila yau, idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe, saboda hakan zai taimaka da mun ɗaura irin wa'innan videos ɗin a YouTube su tura maka notification instantly. So abin da za mu yi, za mu taɓa receive, za mu kwafi wato TON address ɗinmu. Kuma ya zamana wanda za ka yi kwafi ya zamana cewa wanda ka yi wannan aikin ne da shi, wanda sanda aka yi connection ɗin nan da shi ka yi connecting, ya zamana wajibi wannan shi ne. So ina fatan an fahimta. So abin da yana dawo da mu baya, network ɗin namu ne sai a hankali, amma daɗin yana automatic save, shine daɗin aiki da Dogs kenan. So gashi nan za mu ƙara clicking akan link ɗin wanda yake cikin group ɗinmu yanzu haka, wanda za ka iya samun sa in ka taɓa link a comment ko a description na wannan bidiyon da kake kallo yanzu. So abin da za mu yi shine, ga inda aka sa a TON wallet, your TON address, za mu yi pasting ɗin wato wannan TON address ɗin namu. Ina zuwa, afwan. So wannan ne TON address, wannan kuma Sol ne wanda muka kwafo ɗazu. Za mu yi pasting ɗin Sol ɗin, gashi nan. So bayan mun copy pasting ɗin Sol ɗin nan, aka ce "Please describe the reason why you think you have been banned." So nan za ka iya description, misali a ce baka yi checking ba ne. So za mu iya description mu ce the reason why, the reason, ko bari in ɗan yi posting ɗin bidiyon nan sai in zo in sa shi, in na gama zan muku bayani insha Allah. Yawwa, kamar yadda kuka sani, gashi nan abin da za ku rubuta musu, za ku rubuta musu "I sincerely check my eligibility PAWS for PAWS", gashi nan. So wannan appeal ɗin ga wayanda suke da matsala ne, wayanda sun riga sun yi checking ɗin amma bai yi ba. So ko da a ce ka baka samu ka yi wannan checking ɗin ba, ka tura musu wannan. So wannan note ɗin da na yi, za ku iya samun shi a cikin group ɗinmu na Telegram. Shi yasa nake faɗa muku joining group ɗinmu na Telegram is most important, yana da matuƙar amfani ga wayanda suke kallon wannan bidiyon, kuma ga wayanda suke bibiyar mu a Telegram a wannan channel ɗin mai albarka na Musti Tech TV. Ina fatan wannan bayanin da na tsaya muku ba kowa da kowa ba ne zai tsaya muku wannan full bayani ɗin tun daga farko har ƙarshe, saboda na tabbata akwai irina wayanda ba sa saurin fahimta sosai. So alhamdulillah dai mun gode ma Allah, saboda wasu ba sa fahimtar abu sosai sai an musu bayani dalla dalla, dan shi nake wannan maganar. So akwai wanda suka yi referral, in ka yi referral at least mutum biyar ne, in 10 ne sai ka faɗa. So ya danganta, za ka iya ganin active referral ɗinka ta zuwa in ka dawo nan wurin. Ya za ka ga active referral ɗinka? Idan ka shigo cikin community ɗin na PAWS, saboda wani har yanzu active referral ɗin nashi ma bai ma sani ba. Wasu ba sa lura da abu sai sun ji an ce abu ya matso. Komai a rayuwa da kake yi, ka ɗauke shi da muhimmanci, saboda baka san inda zai tsaya ba. So mostly mutanen ba su cika ɗaukan abu da muhimmanci ba sai sanda suka ga cewa eh, wannan abun fa ya zo gab da gab. So wannan kuma babban kuskure ne. So kun gani. So ya za a yi mutum ya ga active referral? In ka shigo nan wurin sai ka yi scrolling, za ka ga Gashi nan, wannan shine active referral ɗin da na yi inviting. So amma kuma akwai, in ba ku mance ba, sun ce min active referral ɗina mutum 17. Idan na taɓa nan wurin, zan taɓa claim. Zan taɓa claim. Bayan na taɓa claim, zan duba in gani. Gashi nan sun ce min 17, active referrals na mutum 17 ne. So wannan shine ina ga za mu yi amfani da shi. Za mu koma wato appeal page ɗin tare da ku. Har yanzu dai wannan link ɗin da kuma wannan maganar da na yi a cikin appeal yana cikin Telegram group ɗinmu mai suna Musti Tech. Za ku iya zuwa ku duba idan kana iyawa. So wannan shine, kun ga sun ce your referral count. So wannan ba wai suna nufin active referrals na ba ne, referral ɗina mutum 35 ne inviting gaba ɗaya zan sa musu kenan, ba wai wannan active ɗin ba. So misali a nan kuma zan sa musu your PAWS balance, balance ɗina na PAWS, kun ga ina da 275 ne. So bayan na samu 275, suka ce your PAWS W PAWS balance. Me ake nufi da W PAWS? Na wannan coins ɗin, in ba ku mance ba, mun sa musu TON kuma an ba mu W PAWS. Wannan ba wani abu ba ne. So idan dai an ka sa wannan W PAWS ɗin, ka sa musu TON, za ka iya sa kana da W PAWS 20. In kuma baka sa musu ba, sai ka sa baka da shi. Yawwa, kun ga sun ce please enter zero if none. Idan baka sa musu TON ba, wato baka da wannan W PAWS ɗin, so sai ka sa musu zero. So ina da W PAWS ƙwara 21 a wannan account ɗin wanda nake ƙoƙarin in muku bayani da shi. So bayan na zo nan waje, akwai inda aka sa your badge, your voting badge. Inda aka sa wannan your voting badge ɗin, me suke nufi? Suna nufi akan your voting badge, a misali wannan abin. Bari mu je mu ga menene voting badge. Akwai, ina ganin akwai shi a wurin nan. So your voting badge, ya za mu gan shi? Bari mu duba mu gani. So wannan, yawwa, gashi nan your voting badge, ga voting badge nan, gashi nan, gashi nan, ina fatan an gani. Wannan shine, in kuka shigo nan za ku gan shi. Kun ga an sa min supported, your voting badge supporter aka sa min ni dai. So ban san me suke nufi ba can, menene. So bari mu koma mu gani. A can an sa mana supporter ɗin da suke magana. So gashi nan an sa min bronze, gold. So gaskiya wannan gold ne. So ya ake gane cewa wannan gold ne? Saboda okay, ina kamar silver ne. Bari mu duba mu gani. So wannan golden ne, golden colour ne. Wannan golden colour ne. Ya za a yi in duba? Zan koma nan wurin. So za dai ka iya sa musu ko diamond ko gold. So ina tunanin gold ne wannan nawa. So ya danganta, in naka silver ne sai ka sa musu silver, in gold ne kuma shi ma sai ka sa musu gold. Bari dai in ƙara duba wannan voting badge ɗin da kyau saboda kar ya zama issue ga ni ko kuma ga wani, saboda issue ne babba wanda kuma ya kamata a yi bayani a kansa. Bari mu duba mu gani. Ina fatan za ku ɗan yi haƙuri saboda issue ne wanda ya kamata a ce an yi bayani a kai saboda mutanenmu su fahimci ya abin yake. Kun ga wannan aka sa your badge supporter. So means na ga an sa min golden colour kuma an sa hannu ƙwara biyu. So zan sa musu kawai golden colour kawai. Your voter menene nan ba inda aka sa min wani diamond ko supporter. So zan koma can wato appeal page ɗin namu. Za mu koma can appeal page ɗin. So za mu yi amfani da gold kawai. Nan kuma inda aka sa where you are eligible to mint PAWS voucher. Shin ka yi minting ɗin PAWS? Where you are eligible to mint PAWS voucher. Misali ka kai 300,000 lokacin da aka ce, kun san lokacin da ake minting ɗin voucher akwai dole sai ka kai 300,000 tukun za ka iya wannan minting ɗin. So shine suke magana akan nan, lokacin kai ka kai ka yi minting ɗin voucher ko ba kai ba. So in ba kai ba sai ka sa no, means in ba kai 300,000 ba sai ka sa no. Sai suka ce did you mint PAWS voucher? Shin ka yi voucher, minting ɗin PAWS voucher? Sai ka sa no in ba kai ba kenan, in kuma ka yi sai ka sa yes. So ni ban yi ba gaskiya. So bayan ka gama wannan sai ka taɓa submit, sai ka zo ka ƙara duba, ka duba duk abubuwan da ka sa ka yi daidai. Telegram username na biyu, ID na nuna muku tun a farko, wallet address na nuna muku, TON address na nuna muku, sannan description na faɗa muku yana cikin Telegram group ɗinmu, wanda link ɗin Telegram group ɗinmu yana description na wannan bidiyon ko a comment section. Idan ka je comment za ka ga na sa link na Telegram group ɗinmu, ko kuma ka je Telegram ɗin ka yi searching Musti Tech, za ka ga channel ɗinmu ta bayyana, tana da logo ɗin kalan channel ɗinmu. Misali yanzu, so bari dai in gama muku bayani. Your PAWS balance, your W PAWS, gashi nan duk na muku bayani dai wannan. Sai ka zo ka taɓa submit. Bayan ka taɓa submit shikenan, insha Allahu za su dawo muku da balance ɗinku duk wanda ya samu issue. So idan muka koma Telegram, wanda ba su san group ɗin ba, idan ka zo nan wurin search bar sai ka yi searching Musti. Ku kalla da kyau ku gani, MUSTEE, double E ne, ku duba saboda mutanen mu yawanci ba su san group ɗina ba.
Double E. Bayan ka sa double E, sai ka sa tech, TEH haka. Bayan ka sa tech, za ka ga ya bayyana. So idan duk dai baka ga wannan ba, za ka iya taɓa link a comment section da ka ga na sa link ɗin group ɗin, sai ka yi joining domin samun update. Ina muku fatan alkhairi. A can ne za ku samu link ɗin wannan, wato yadda mutum zai appeal, link ɗin wannan appeal ɗin page ɗin. Kun gani, a can ne na sa wannan link ɗin, saboda gaskiya ba zan sa shi a YouTube ba, dole sai ka yi joining group ɗin, a can za ka gani. So sannan kuma zan sa muku wannan maganganun da na yi a ciki. Akwai maganganun da na yi wanda na yi a cikin wannan appeal ɗin. Abin da yasa ni ban taɓa submit ba, wani ya ce, "A to me yasa ban taɓa submit ba?" Abin da yasa ban taɓa submit ba, saboda ni ban da matsala ko ƙwara ɗaya. Na dai muku bidiyo ne saboda wasu su fahimta, wayanda ba su fahimci ina muka dosa ba. So akwai bayanin da na yi, gashi nan. Wannan bayanin da na yi shi ma za ku iya samun sa a cikin wannan ɗina, a cikin group ɗina na Telegram, a ga wayanda suke bibiyan mu kenan. So wayanda ma suke ciki yanzu haka sun samu wannan note ɗin. Bari mu yi copy ɗinsa tare da kuma zan je in yi wato pasting ɗinsa. So a kar in cika ku da surutu, kuma kar lokaci ya ƙure, saboda bidiyon bana so ya yi tsayi sosai, duba da na yi bayani tun daga farko har ƙarshe, tun daga yadda mutum zai duba allocation ɗinsa har ga inda zai kai ga appeal in ya samu matsala. Sannan akwai wayanda suke tambaya na idan ina da me yake da suna, idan ina da PAWS voucher na riga na yi minting, ya za in dawo da sa, ya da a yi in dawo da shi? So yanzu haka PAWS voucher yana matsayin 8,000 na wato allocation ɗin da suka ba da. Misali, in kana da voucher ƙwara ɗaya, kimanin kana da PAWS kusan 8,000 kenan, har ma da wani abu a sama. So wannan shine adadin PAWS voucher yanzu haka. So ina muku fatan alkhairi, Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video. Insha Allahu duk wani update da aka saki zan muku bidiyo insha Allahu. Mu haɗu a next video. Wassalamu alaikum.